Ku fa mai da al'amarinku zuwa ga Ubangijinku, in ji Allah. Duk abin da za ka yi, ka mai da shi zuwa ga Allah. Kadda ka yarda kai tunanin dubararka ko wayanka ko kuɗinka ko matsayinka ko iliminka shi zai baka. Ba mai badawa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. To idan ko mun yarda da wannan, to me zai sa sai mun yi tunanin a kashe suwa ne sannan in zama kaza? A'a, a sa kuɗi a je a rikita suwa ne sannan in samu kaza. A'a, mu je mu sayi shinkafa na duniyar Najeriya mu ɓoye ta saboda talakawa, tabbas hakika ana cikin halin kakanikayi, saboda mun san cewa talakawa tabbas hakika imani bai zama ɗaya ba. Don haka idan zaɓe ya zo, daga cikin dubarar da za mu yi, ba kar mu jira Allah ya yi ikonsa, mu raba wa talakawan shinkafa, mu raba musu abin goge baki, mu raba musu jino moto, mu raba musu atamfa, wanda za a bi a gidaje da kuɗaɗe a je a bi su, a yi wane ne, a yi kaza, a yi menene. Ya kai bawan Allah, yaushe kai alkawari da Allah cewa in kai haka Allah zai baka mulkin? Ya kai bawan Allah, wanne Qur'ani ne, kowace aya ce, kowane hadisi ne a matsayinka na musulmi ya ce sai ka yi yaudara sannan za ka samu al'amarin nan? Shin wai yaya kana neman al'amarin da Allah zai taimake ka, amma ka sanya yaudara? Wani kuma yana da bokayensa, wani kuma yana da matsafansa. Wallahi tallahi mu tuba kamar yadda mai wa'azi ya karantar da mu. Wallahi tallahi mu dawo zuwa ga hankulanmu. Wallahi tallahi mu gane ba ma Allah ba, ba ma mala'ikun Allah ba, hatta bayin Allah talakawa, in Allah ya yarda, ya kamata ku san cewa sun gano bakin zare cikin wannan lokacin, Allah ya so ya yarda. Shin ba cikin watan Ramadan ne ba wasu suka je suka raba shinkafar, an kai musu a gidajen, suka ɗauki shinkafar suka riƙa maidawa waɗanda suka ba su shinkafa? Menene dalilin su? Maganar da suka riƙa gaya musu shugabanninmu ne, suna cewa kuna gani ana kashe mu, kuna gani ana ƙona dukiyoyinmu, kuna gani ana yanka jama'armu, kuna gani ana kaza, duk ba ku yi wani abu ba, ku ɗauko shinkafa ku ba mu. Yanzu ita wannan shinkafar ita ce madadin rayukan namu, ita ce madadin dukiyarmu. Suka mai da shinkafar ba duka babu zagi, suka ce ba sa so. Ya kamata 'yan siyasa mu gane wannan. Ku daina yaudarar kanku, ku dawo wa Allah. Kuma da wannan, ya ku bayan Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce mu koma, anibu ila rabbikum, ku fa mai da al'amarinku zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, kuma ku miƙa wa Allah wuya, ku sallama mashi, ku yarda da ikon shi, min qabli an yatikum al'azab, kafin azaban nan ta zo muku, ita ce mutuwa. Kafin mutuwa ta zo. Yanzu baiwar Allah ku diba, to gobe ba a in Allah ya so ya yarda, ai ina nan cikin abin da Allah ya hore, za a sai wannan ruwa, za a ba bayan Allah su yi alwala. Kaga bata kawo yau din ba, amma ladanta ya cika insha Allah. Allah ya cika mata ladanta. To kai kana nan, wannan ya za mu kashe suwa ne, nawa za a kashe, shinkafa nawa za a ba da, wane ne, wai a yaushe ne ma za a yi zaɓen? Eh, wai wata shekara ce mai suna wai ita 2027. To wa ya gaya maka cewa daga nan zuwa 2027 ɗin abin da zai faru, wa ya san me zai faru? Wa ya san me zai faru? Na'am, ya halatta musulmi ya yi shiri. Na'am, ya halatta musulmi ya bi asbab. Na'am, ya halatta musulmi ya samu tsari a rayuwarsa. Amma cikin bin tsari da asbab ɗin, ya zamana ba a fita daga cikin dokar Allah ba, ba a fita daga cikin abin da shari'a ta ce ba. Domin in ka bi hanyar da Allah ya ce ka bi, ko ka kai can ɗin ko baka kai can ba, idan na lada ne, Allah zai cika maka ladarka, kamar yadda Allah insha Allah zai cika wa wannan baiwar Allah ladanta ba tare da Allah ya kawo ta lokacin aiwatar da abin da ya nufin aikata na alkhairi ba. Haka nan zunubi. Saboda haka addu'ar mu kullum zuwa ga Allah shine, wannan ƙasa tamu, ya Allah, mun tuba. Wannan ƙasa tamu, ya Allah, ka gafarta mana. Wannan ƙasa tamu, ya Allah, kurakuranmu ka yafe mana.
Ɗaiɗaikunmu tukunna, ɗaiɗaikunmu, zunuban da muka aikata tsakaninmu da Allah, ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah, duk zunubin da zai hana mu cikawa da imani, Allah ka yafe mana. Allah, mun tuba daga waɗannan zunubai. Sannan ya Allah, game da abin da ya shafi al'amarin ƙasa, kurakuran da muka yi a baya, Allah ka yafe mana. Mu abin da muke ƙoƙarin nuna muku, ina nufin mu almajirai, duk wanda zaka so, ka so shi domin Allah. Duk wanda zaka ƙaunace shi, ka ƙaunace shi domin Allah. Kada ka ce ba zan so mutum in jefa mai ƙuri'a ba sai na karɓi wani abu daga hannunsa. Kada ka yi wannan aika-aikan, domin inda wannan abin yana fitar da mu, inda wannan tsarin yana son mu kai gaci, da yanzu wannan abu bai sabbaba mana abin da muke ciki a ƙasar nan ba. Duk wanda muke so, kowa ya shi wannan kuma kai da Allah, za ka haɗu da Allah, za ka yi wa Allah bayani. Domin dai akwai irin mutanen da Allah ya ce ka ba amana, saboda shi al'amarin shugabanci, kamar da muka yi bayani, abubuwa guda biyar ne ai a cikin shi, ai ko mun sha bayani a nan wurin. Wa zai kare maka rayuwarka? Wa zai kare maka jininka? Wa zai kare maka dukiyarka? Wa zai kare maka nasabarka? Wa zai kare maka mutuncinka? Ba wa zai azurta ka ba. Ba mai azurtawa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah. Amma da mutum zai riƙa kwaso baitul malin Najeriya yana an tayo maka a gidanka, amma ana kashe mutane, amma ana zubar da mutane mutunci, amma ana zubar da jinanan mutane, amma ana wulaƙanta mutane, Allah ya ce bai san mai wannan halin, kai kuma ka ce kana son shi, to da kai da shi a wurin Allah duk gaba ɗaya Allah baya son ku, Allah baya son ku. Sannan mu gane ba lallai ne wanda Sunusi yake so ba, a'a, ya zama kaza. A'a, ƙuri'a Allah ya ɗorawa Sunusi. In na je lahira, kai Sunusi a duniya wa ka jefawa ƙuri'a? Hisabin da Allah zai mun kenan. Amma Allah ba zai mun hisabi wa ya ci zaɓe ba. Wa ya ci zaɓe? Na wane ne? Na Allah ne. Mun gane wannan magana? Domin da ba dan na Allah ba ne, Fir'auna ya ci zaɓe, da Kayanis ya ci zaɓe, su Abu Lahabi sa ci zaɓe, manya-manyan mujirmai na duniya gaba da suka gabata sa ci zaɓe. Wannan na Allah ne. Allah yana badawa ga wanda yake so. Amma kai da ni za mu tsaya ne, me yasa ka jefa wa ne? Eh, Allah zama ne taliya, Indomie. Yanzu ma na ga ma an gyaggyara muku al'amarin, wai saboda an girmama ku, an samu wani kwali mai kyau, aka sanya wasu 'yan hotuna, to a ciki aka dan sanya Maggi, abin Maggi guda ɗaya, sannan kuma aka sanya Indomie. Wato 'yan siyasan Najeriya mafi yawanci ba ku da hankali, ba ku da kunya. Mafi yawanci ba ku da hankali, ba ku da kunya. Wai abin nan da aka riƙa yin wa'azi a kai wa algatu malam, shi ne yanzu aka fito sami'na wa asaina, sami'na wa asaina. Yaya ana gaya muku ga abin da ke jefa mu a cikin bala'i, kuna ƙara jefa mu a cikin bala'i? Ubangiji muke roƙo, duk wanda yake son ya jefa mu cikin bala'i, Allah ka tara bala'in duniya ka ɗibga masa. Allah muke roƙo, ya Allah kai mana maganin waɗannan bala'o'i. Allah, mun yi imani da kaddara mai kyau ko mara kyau, shari'a qada'i kenan ko, shi kuma ya zo ya ce mana idan kaddara mara kyau ta faru, ya ya kamata mu yi? Ya Allah, namu muna bin sababi ne, aiwatarwa naka ne. In ka tashi aiwatarwa, Allah ka aiwatar mana da abin da yafi alkhairi a cikin rayuwarmu. Allah ka gafarta mana. Kada mu wance kuma da sojojinmu da 'yan sandanmu, kamar yadda muke magana, kun ga kwanan nan yanzu a jihar Kebbi, wajen Koko da wajen Yawuri, akwai wani gari na nan tsakanin Koko da Yawuri, wajen sojoji guda nawa aka halaka mana kwanan nan? Guda tara. Aka kai guda uku asibiti, ɗaya ya rasu, mutane 10 kenan, guda biyu na cikin wani hali a yanzu dai ban san halin ma da suke ciki ba, wallahu alamu. Kuma wayannan Lakurawan aka gani fa, wai shi ba Lakure, su wannan ƴan Lakurawan nan, malam, da Lakurawa, bari in ga maka wani abu, da Lakurawa da Boko Haram da wanda kuka canzawa suna kuna kiransu bandits, kuna ce musu wai ƴan fashin daji, dukkan su sunan su guda ɗaya a wurin Allah, ƴan ta'adda. A wurin Allah fa, ba wurin gwamnatin Najeriya ba, sunan su ƴan ta'adda. Balakure, Lakurawa, ƙauyukan mu inda suke shiga Haba ya subhanallah. Za a sami mutum a ƙauye, akarmakallahu, yana kiwon shanu, wani na da shanu guda 100, wani na da guda 50, wani 200, wani kaza. Sai su zo su ce, to kana da shanu guda kaza? Eh, to shikenan, abinda an zakar shanu guda 100 kaza ne, kwaso ka bamu. To ga bindiga, domin in ma ka ƙi yanka ka za a yi. Ɗauko a basu. Idan aka basu sai ce, to mun san yawan shanunka guda kaza ne, idan muka sake dawowa muka ga babu guda ɗaya a cikin shanun nan, ba ƙaruwa suka yi ba, to za ka tafi lahira. Wace shegiyar shari'a ce ta ce a yi wannan? Ina da kayana, ba zan sarrafa su ba, ba zan saida ba, ba zan nemi biyan buƙata sababiyar su ba, a'a, in ta kiwatawa, ina ta kiwatawa, sai dai in riƙa ɗaukar zakka ina kuma. Sannan su wane ne su? Su waye su? Jihar Kebbi suka shigo, irin bayin Allah masu imanin nan, wani na gani shikenan, mutum biyu ne, sai suka rugo da gudu wajen inda sojoji suke. Ai gashi, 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 gashi. Kun tabbata suna cike? Suna suka ɗauko Hilux aka shigo. Daga cikin tsinannu, informer. Shi yasa a shari'ar Musulunci hukuncin da Allah ya yi wa ɗan ta'adda iri ɗaya ne da hukuncin da Allah ya ce a yi wa informer. Hukunci ɗaya ne duk ittifaƙin malaman namu, magabata nake magana fa, ba wai wannan zamanin ba, magabata malamanmu da muke koyi da su, salafus salih, tun daga zamanin sahabbai har zuwa ga atba'u tabi'ina, sun tabbata akan cewa informer ɗan ta'adda ne, kashe shi ake yi. Kawai ne ɗauki waya cikin informer, to ku shirya, ga sojojin ne yanzu sun shigo gari, mutum kaza ne, waye kaza. Lakurawa suka yi musu kwanton ɓauna, suna shigowa suka yi ambushin nasu, nan take suka hallaka soja tara, suka kashe mutum ɗaya cikin mutane guda biyun nan. Aka kwashe saura aka kai su asibiti, ɗaya soja ya rasu, ɗaya farin kayan da ya je da sauran soji. Al'amura ana nan dai ana bibiya. Waɗannan da suka kai labari, jama'a, sun dan a yi gyara, sun tabbata masu imani ko ba masu imani ba ne? Wannan da ya ɗauki waya ya kira maɓarnata 'yan ta'adda, gashi nan za a kawo muku hari, za a shigo, ya bayan Allah, makiya Allah ne ko ba makiya Allah ba? To abin da ake fama da shi kenan yanzu tsakanin informers. An kama wani informer, an kashe kaza, an kwashe kaza. Nawa aka baka? Ya ce 30,000. 30,000, 30,000. Kullum haka ake ba. A wata rana ma in an karɓa abin, in mun je sai a ce an sayi kayan aiki wanda za a yi wa Allah aiki da su. Wannan shine halin da muke ciki a Najeriya. Wanda bai san wannan ba, algata malam, watakila baka da dangi ne a ƙauye, watakila baka da ƴan uwa a ƙauyuka, watakila baka da masoya, ko kuma ko da baka da wannan, to zuciyarka ta bushe, bushe wadda tafi bushewar dutse. Summa qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati. Da za su shiga gidan aljanna, ka haramta mu daga cikin wanda za a yi wa azaba da wutan jahannama.